Mai tambaya ta gaba yace, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Allah ya ƙara wa iyaye lafiya, amin. Ya kuma ji kan magabata, amin. Sai ce, malam, dan Allah muna da buƙatar ƙarin bayani akan yadda ake yin sallar dare, mun gode. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim da Muwatta, hadisin Abdullahi dan Umar, wani mutum ya zo ya tambayi Annabi game da sallar dare. Sahabbai da tabi'ai suna yawan zuwa su tambayi wanda suka fi su ilimi game da sallar dare. To a wannan hadisi, shi wannan sahabi da ya zo ya tambayi Annabi, sai Annabi ya ce salatul laili masna masna. Sallar dare raka'a bibbi bibbi ake yi, ai tahiya ai sallama, sai a sake kabbarawa, a sake biyu, ai tahiya ai sallama. To haka nan hadisin Aisha, wanda wani daga cikin sahabbai ya zo ya tambaye ta game da yadda Annabi yake sallarsa ta dare. Sai ta gaya masa, ta ce yana yin raka'a biyu, yayi tahiya ya sallama, ya sake raka'a biyu, yayi tahiya ya sallama. Sai ta ce la tas'al an husnihinna wa tulihinna, karka tambaye ni kyansu da tsawon su, domin daman ka san za su yi kyau, ka san za su yi tsawo, wannan ba sai an gaya maka ba. Domin manzo Allah yana yin sallah har kafarsa ta kumbura, har in ta kumburan ta ja ruwa, har in ta ja ruwan ta fashi, amma baya daina sallar dare. Saboda Allah ya ce wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Lalle cikin wani yanki na dare ka rinka yin sallar nafila dan ƙarin lada gare ka, dan ya kusa ubangijinka zai tashe ka a wani matsayi wanda yake mutum ɗaya zai same shi duk duniya har lahira. Da haka dan wannan alherin da Allah zai ma kai ma kai tukuici. Kuma ya ce qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila, har zuwa ƙarshe. Nana Aisha tace saboda wahalar da Annabi yake sha a sallah, sai da Allah da kansa ya tausaya masa, yace taha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa, ba mu saukar maka da Qur'ani fa dan ka wahala ba, illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'alal arshi stawa. Aisha tace nace da shi Allah ya yafe maka zunubanka wanda kai da ma wanda zaka yi in zaka yi, bayan saukar inna fatahna laka fatahan mubina. Tace to dan me kake wahalar da kanka da sallar dare? Sai Annabi ya ce ya Aisha, afala akunu abdan shakuran, yanzu ba na zama bawa mai godiya ba? Ma'ana ita sallar dare ba manufarta kawai dan kai a gafarta maka ba, kaddara ma a ce baka da zunubi, to ai alheri nawa Allah ya maka. In ka cika dan halak, in an maka alheri me kake yi? Godiya kake, tukuici kake. Bahaushe yace yaba kyauta tukuici. Da aka sallar daren Annabi ba wai ta a gafarta masa zunubansa bane, an ce an gafarta, ba wai ta neman wata daraja bane, tuni an ɗaukaka darajarsa sama da ta kowa, sama da ta komai. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikrak. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar daransa ba irin tamu bace. Da yawan mu yanzu idan kaga muna sallar dare, in ɗalibai ne jarabawa ce ta kusa, in ɗan kasuwa ne ba ciniki, in saurayi ne yana neman aiki bayan ya gama karatu ba aiki, in saurayi ne yana da budurwa to so yake jawo hankalinta ta so shi, sai ita yake wa tsayuwar daren. In ita ma budurwar ce kaga tana ta wuridi da daddare, tana ta sallar dare, so take kai ka turo. Irin sallar daren mata da azumi ko sun zo sun cika, su da kansu suke faɗa a social media, wallahi wane ka kiyaye ni, na kama sunanka. To duk wannan ɗin ko da an yi sallar daren dan waɗannan ba laifi bane. Yo ina bawa yake da shi inda zai kai kuka sama da wajen Allah? Daidai ne in kayi haka. Amma ka sani bigi sai bigi, babban gora sai magogin ƙarfe. Mazala ya girmi duniya da abin da ke cikinta, a ce wai dan ita zai yi wa Allah sallah, a'a, an wuce wannan. Ba zai yi sallah dan Allah ya bashi wata kujera ba, ya haura dukkan wata kujera. Alfazazi yace li takhsisihi fawqa al-khususi maziyatun sanatu ilaiha qismatun azaliyatun. Tun Allah ya ware shi ya bashi wani matsayi na daban, tun fil azal aka yi masa wannan kyautar, ba sai da ya zo duniya ba, tun kafin ya zo duniya aka ce an baka.
Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ubangijinka zai maka kyautar da sai ka ce ta isa. To da haka dai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tambaya akan yadda ake sallar dare, kuma hadisai da yawa sun yi magana akan sallar dare. Malaman hadisi ma har babubbuka suka yi a cikin littattafan hadisi, babun tahajjud, babun da yake magana akan tahajjudi, sallar dare, qiyamul layli da sauransu. Da haka ita sallar dare na farko ta fuskar adadi so ake a rinka yin ta raka'a biyu biyu, ana tahiya ana sallama, raka'a biyu ai tahiya ai sallama, biyu ai tahiya ai sallama. Ba kamar azahar ba, kai biyu kai tahiya ba kai sallama ba, ka tashi ka karo biyu kai tahiya sannan kai sallama. A'a, ita sallar dare ba haka ake so ba. Ita an fi son ayi biyu tahiya sallama, biyu tahiya sallama. A ƙarshe in ka zo ƙarshe sai kai ɗaya kai tahiya kai sallama, ita ce wuturi. To sannan tana da wani sifar ko ta sigar, ana iya yin ta raka'a huɗu da tahiya da sallama ɗaya. Raka'a ma'ana irin salon azhar, kai biyu kai tahiya ba kai sallama ba, ka tashi kai biyu kai tahiya kai sallama, sai kai sallama. Kaga salon azhar ko ana iya mata haka. Sannan ana iya yin ta raka'a huɗu sallama ɗaya, a raka'a huɗu tahiya ɗaya sallama ɗaya. An gane ko? A ta ƙarshe kuma sai a yi raka'a uku, ita ma tahiya ko dai a salon magriba ko kuma tahiya ɗaya sallama ɗaya. Kowanne daga cikin wannan salon in kai yayi, amma na farkon yafi, salatul laili masna masna, domin ana bambanta sallolin nafilfili na dare da na rana. Su nafilfilin rana an fi so a yi su arba'an arba'a, raka'a hurhudu hurhudu a jere irin salon azahar. Domin haka hadisin ya ce salatul laili masna masna wa salatun nahari arba'an arba'an. Sallar dare an fi son ai biyu ai tahiya ai sallama, ta nafila kenan. Sallar rana kuma an fi so ai huɗu ai tahiya ai sallama. To sannan ita sallar dare ana son yawan karatu a sallar, tsayuwar ta yawa. Shi yasa aka kira ta da suna qiyamul laili. Qiyam, tsayuwa, tsayuwar ta fi yawa. An gane ko? Shi yasa a hadisi manzo Allah ya ce afdalu salatil laili tulul qiyam. Abin da yafi a sallar dare dadewa a tsaye. Ita sallar dare da kai raka'a 10 daga jejjerun surori, wanda kai raka'a huɗu da dogayen surori. Kaga raka'a 10 tafi yawa, huɗu ba ta da yawa. To amma tsawon karatun shi aka fi so, ba yawan ruku'un da dagowar da sujada ba. Amma ita kuma sallar rana ba tsawon tsayuwa ake so ba, yawan ruku'u da sujada. Shi yasa zaka ga nafilfilin rana sun fi yawa, nafilfilin dare ba su da yawa, amma sun fi daɗewa da jan tsawo. Shine abin da aka fi so. Shi yasa cikin sahabbai akwai waɗanda aka samu suke yin sallar dare raka'a ɗaya amma su yi saukar Qur'ani. Sayyidina Umar ya taɓa yin raka'a ɗaya tak kuma ya saukar Qur'ani a ita. Tunda ya fara alhamdulillah bai yi ruku'u ba sai da ya je minal jinnati wan nas. Usmanu ma yayi wannan. Duk Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo a cikin risalarsa mai suna Qiyamu Ramadan da kuma Qiyamul Layl, duk yana da su, littattafai ne guda biyu, Qiyamu Ramadan da Qiyamul Layl. Ya kawo waɗannan asar na waɗannan sahabbai a ciki. Da haka ana son tsawaita karatu. To kar a ce za a tsawaita karatu wani ya tsorata. Shi yasa saboda ana son a tsawaita karatun aka baka dama ko baka haddace Qur'ani ba kana iya ɗauka ka buɗe kana karantawa. A sallar dare an halattawa mutumin da zai yi nafilar dare wanda yake so ya dogon karatu ya buɗe Qur'ani ya karanta. Nana Aisha akwai wani bawanta da take sawa ya mata tahajjudi, to ba shi da hadda mai yawa, sai take cewa da shi ɗauki ka buɗe ka rinka dubawa. An gane ko? Idan ma mutum ba zai iya haka ba, to ko qul huwallahu ce sai kai ta maimaita ta, kai adadi ba iyaka. Inda bid'a take shiga, ka riƙe carbi kana irga, ba wanda ya ce ka irga, kawai kai in ka gaji kai ruku'u, amma irgawa ba a sa ka ba. Dan zaka ji wani ya qul huwallahu raka'a 100, qul huwallahu 1000, to waye ce? Ba wanda ya ce wannan. Wannan sallah ce ta bid'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da shi yafi kowa hadda, amma yayi qiyamul layli da aya ɗaya. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Haka yi tananatawa. Da haka abin da wannan yake nunawa, ko aya ɗaya ka haddace a Qur'ani zaka iya qiyamul layli. Kar ka ɗauka cewa qiyamul layli sai wanda yake da tilawa mai yawa. A'a, Ko aya ɗaya ka haddace, ka tashi ka yi. Shi yasa Annabi ya ce da sahabbai, waye a cikin ku zai iya qiyamul laili da 1/3 Alqur'ani, izu 20 kenan? Suka ce, kai, izu 20 fa da yawa. Sai ce, to ai da ɗayan ku zai tashi yayi sallar dare da qul huwallahu kadai, Allah zai bashi ladan ya karanta 1/3 Qur'ani. 1/3 Qur'ani, ma'ana da za ka yi qul huwallahu kafa uku kadai a sallar dare, kuma falala a sallar dare ce kadai, banda a rana. A sallar dare ne kadai qul huwallahu ɗaya take daidai da izu 20 na Qur'ani. Da za ka yi qul huwallahu uku a sallar dare, to daidai kake da wanda ya sauke Qur'ani a alfarmar Allah. Da haka duk wannan ana faɗa ne don kan mutane su je su shagala, su kwanta, su ta bacci. Bal duk mutumin da kaga ya zama wani a rayuwa, to sai da ya hana idansa bacci. Baya yiwuwa ka kwanta kai ta bacci tun farkon dare har ƙarshen dare, kuma hakan ya zame maka ɗabi'a, sannan ka yi fice a duniya. Ba a yi wannan ko a addini, ko a nagarta, ko a iskanci. Ko iskanci mutum yake so ya yi fice, to sai hana idansa bacci. Ku karanta abin da 'yan wuta za su gaya da shugabanninsu a lahira: bal makarul laili wan nahari iz ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Makircin da kuka yi ta kullawa cikin dare dan ku ruɗe mu har muka kafircewa Allah, muke sanya masa kishiya, shi yasa muka wayi gari mu da ku a cikin wannan hali. Ashe kaga kenan ko iskanci za a yi, in ana so sai an hana ido bacci. Shine ce yaro ta da hankalin dare kai suna. Larabawa suka ce, man ɗalabal ula sahiran layali. Duk wanda yake so ya samu ɗaukaka, to sai ya hana idonsa bacci. Yana daga cikin hanyar da ake hana ido bacci dan a samu ɗaukaka shine ta hanyar yin ibada cikin dare. Shine Allah ya ce, kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun.